A rayuwarmu ta yau da kullum akwai abubuwa da yawa kala daban-daban da suke faruwa da mu, masu daɗi da kuma marasa daɗi. Kowane mutum da ka gani, duk yanda kake ganin ya ci nasara a rayuwa, ya samu ci gaba, to akwai irin ƙalubale da yake fama da shi a rayuwa, akwai abin da yake ci masa tuwo a ƙwarya, akwai abin da yake damunsa. Sai dai kawai abin da yake bambance mu da sauran mutane shine irin yanda muke mu'amalantar matsalolinmu, shi yake jawowa a ga kamar ba mu da matsala ko kuma a ga kamar rayuwarmu gaba ɗaya babu wata nasara ma a cikinta. Galibi daga cikin mutane sukan so su ba da labarin kansu, irin matsalolin da suka fuskanta a rayuwa da damuwoyin da suke fuskanta da kuma nasarorin da suka ci ko kuma suke kan ci a rayuwa. Sai dai kawai abin da zan ce maka shine duk yanda kake da kusaci da mutum, akwai wasu abubuwa muhimmai waɗanda suka shafi rayuwarka. Ko da kakan ba da labarin abin da yake faruwa da kai sau da yawa, ya kamata ka sanya wato alama akan wasu abubuwa waɗanda ya zama wajibi ka bar ma iyakanka su, kar ka tattauna su da kowa. Domin kuwa yin haka shine abin da zai taimake ka, zai kuma fi kare mutuncinka, sannan kuma ya ƙara ɗaukaka ƙimarka a cikin mutane. Domin sanadiyar sanin waɗannan abubuwa zai iya jawo maka a yi maka wani irin kallo daban ko kuma ƙimarka ta ragu a wurin duk wanda ya san irin wannan matsalolin da kake fuskanta a rayuwa. Kuma ba wai ina son na ce maka sai ka zama wani mutum wanda mai wahalar sha'ani ba ko wani wanda ba a san gabansa ba ko bayansa. A'a, kawai dai akwai buƙatar wasu abubuwa kamar yadda na faɗa ka lura da su kuma kar ka tattauna su da kowa, ka bar ma kanka don ka kare mutuncinka ka kuma tsare darajarka da ƙimar da Allah ya baka. Domin sanin wasu asrar ɗin mutum zai iya jawowa zuwa ga wato raguwar ƙimarsa ko darajarsa a cikin mutane. Domin sirrinka shine girmanka, shine ƙimarka, kuma shine babban makaminka. Kuma waɗannan abubuwan da baka bari an san su ba a tattare da kai su ne suke bambance ka daga sauran mutane. Don haka ina son zan gabatar maka da wasu abubuwa guda shida waɗanda lallai ya kamata ka lura da su kuma ka bar ma zuciyarka su, kar ka tattauna su da kowa don kare mutuncinka da kuma wato girmama kanka a cikin zamantakewa. Abu na farko daga cikin abu shida da zan gaya maka shine kar ka wato riƙa bayyana mutane feelings ɗinka. Ma'ana abubuwan da suke yawo a cikin tunaninka to ka bar ma zuciyarka har sai ka tace ka san me ya kamata ka faɗa. Kada kawai duk abin da ya zo cikin tunaninka ka fitar da shi ka faɗa a wannan lokacin. To lallai za ka jefa kanka cikin matsala kuma za ka yaye ma kanka tsiraici. Misali, kamar kana tunani ina son gida kaza, ina son mota kaza, ina son irin tufafi kaza, kai ina so na samu kuɗi, ina son na je gari kaza, a'a ina son wance, ina so na yi aure. Duk irin waɗannan abubuwan kada kawai daga ka fara tunanin su ka ɗiba ka faɗa ma wani. Domin irin wannan abubuwan da kake ji a lokacin da za ka fitar kana faɗa, ba lallai ne yanda kake jin su da zaƙin su har a cikin zuciyarka ya zama wanda za ka gaya wa shi zai karɓi wannan maganar ya ji ta da zaƙinta kamar yadda take a zuciyarka ba, ya kuma ɗauki abin da muhimmanci. Lakin sai dai shi ma abin da yake damunsa shi ya dame shi, zai ga wannan abin kawai wani shirmanka ne kake yi, kaga ƙimarka ta ragu a wannan yanayin. To kai kuma a lokacin za ka ga abin da ka damu da shi ka gaya wa wani amma bai ɗauki abin a matsayin komai ba. To da ka bar shi a zuciyarka da ka ga shi kenan hankalinka kwance. Masu iya magana suna cewa wai kowa da bikin zuciyarsa, kowa da bikin zuciyarsa. Idan har ka ji cewa to sai ka faɗi wannan abin, to abin da na fi ganin shi ya fi zama mafita shine ka yi alwala, ka je ka yi sallah, ka yi sujada, ka gaya wa Allah wannan matsalar taka, wannan abin da kake so don ya taimake ka akan wannan abin. In kai haka ka yi abin da ya kamata. Abu na biyu shine hadafinka, manufarka a rayuwa kada ya zama kana buɗe shi ga mutane kana gaya musu cewa ga manufofinka, ga abin da kake so. Wato bincike ya tabbatar da cewa duk lokacin da ka yawaita ambaton abubuwan da kake so ka yi a gaban mutane, to gwargwadon yadda kake yawan ambatar wannan abin gaban mutane, gwargwadon yadda wato yiwuwar tabbatuwar wannan abin yake raguwa kenan. Domin lokacin da kake faɗa wa mutane abin da kake so ka yi, to kana wato kaman yaudarar hankalinka ne cewa wato hankalinka zai riƙa ɗauka cewa kaman ka aikata wannan abin, domin kana faɗa kana jin daɗi, hankalinka zai riƙa ɗaukar cewa kaman wannan abin ya yiwu. Saboda haka himmarka za ta riƙa raguwa, ƙoƙarinka don cimma wannan manufar zai riƙa raguwa, alhali kuma ba tare da ka cimma wannan nasarar ba. Lallai abu ne mai daɗi sau da yawa mutum musamman in ya samu wanda yake ba shi kunne ya saurare shi, ya ji abin da yake faɗi, ya buɗe cikinsa ya riƙa faɗin abubuwa irin waɗannan. Amma abin da ya fi dacewa ya fi cancanta shine ya zamana waɗannan manufofi da waɗannan abubuwa da mutum ya tsara yana son ya cimma a rayuwa, to ya bar su sai sun tabbata, sai su yi magana da kansu, ko kuma a lokacin Sai mutum ya riƙa magana da masoyansa yana cewa ai ga yanda na yi, ga yanda na yi, tun lokacin ci kaza nake ƙoƙari kuma Allah ya cika min burina. Abu na uku shine kar ka gaya ma wani sirrin makusantanka. Duk abin da zai faru tsakaninka da makusantanka, wato ya kamata wannan abu ka samu wuri mai zurfi a cikin zuciyarka ka binne wannan abu. Idan har wani ya yarda da kai yana gaya maka duka sirrikansa, to akwai buƙatar kai kuma ka zama mai daraja, mutumin kirki daidai gwargwadon yanda za ka iya riƙe masa wannan sirrin ba tare da ka je ka gaya ma wani ba. Amma in har ba ka iya riƙe sirrin irin mutanen da suka yarda da kai haka, to wannan zai iya kaiwa zuwa ga lalacewar alaƙar da ke tsakaninku. Sannan kuma ba shi kaɗai ba ma, sauran mutane ma za su ga cewa kai ba mutum ne wanda ya cancanta a yi abota da shi ba. Kuma wannan ba sai na gaya ma ba, tabbas wannan zai zub da ƙimarka da mutuncinka a idon mutane, domin za ka zama baka da value, baka da daraja. Kar ka zama mai yawan surutu, daga ka ji magana akan mutane ka ɗiba ka je kana faɗi. Magana in an yi ta akwai zafi in an yi ta akan mutum. Ka kwatanta da kanka, in aka yi magana akan ka ya kake ji? Don haka ashe bai kamata ka yi ma wani ba. Don haka abin nan da ka ji, to ka bar shi a iyakanka kawai, ka yi addu'a Allah ya sauwaƙe. Ko kuma in abu ne na alkhairi, ka yi fatan alkhairi, ka ja bakinka ka yi shiru. Kar ka zama irin mutumin da zai iya faɗin komai akan kowa. Wannan ba sifa ce mai kyau ba. Ka zama mutumin da yake kiyaye sirrin kowa. Duk wanda ya yarda da kai ya baka sirri, ka zama wanda zaka iya wannan riƙe wannan sirrin. Wannan zai sa ka samu kima da daraja a idon mutane. Sannan abu na huɗu, wato akwai buƙatar ka yi taka tsantsan yayin da ka samu wata nasara a rayuwa wajen zaɓar wanda za ka gaya wannan abu, wanda ka tabbata zai taya ka fatan alkhairi. Ba kowa ne za ka gaya mishi labari na cewa ka samu wata nasara ba, saboda wannan zai iya zama sanadiyyar a zo ana kishi da kai, ko ana hasada da kai, ko a zo a sa maka ido ko makamancin haka. Musamman na san mutane za su gane me nake nufi saboda yanda zamani ya juya da kuma halin da ƙasar mu take ciki a halin yanzu. Wannan nasara da ka samu akwai buƙatar wato ka bar ta a cikin zuciyarka, ka gaya wa iya masoyanka ƙididdigaggu, ku ji daɗin wannan nasarar tare, ku yi celebrating wannan nasara, amma kar ka fito da shi ya zama na kowa ya sani, ba mamaki ya zama babban kuskure haka. Amma family ɗinka, ‘yan uwanka, kana iya gaya musu, aminanka wanda ka san babu matsala tsakaninsu, kana iya gaya musu, wanda ka tabbata suna maka fatan alkhairi kuma za su ci gaba da maka fatan alkhairi. Abu na biyar shine kar ka gaya wa mutane wato wasu kurakurai da ka tafka a rayuwa. Wannan ka bar su tsakaninka da Ubangiji. Sau da yawa za ka ga kana zaune sai ka tuno wasu abubuwa da suka faru sanda kana yaro, ko kuma dai wasu abubuwa da suka faru a rayuwarka, wasu su baka dariya, wasu su baka al'ajabi, wasu su baka haushi, wasu su baka takaici. Irin waɗannan abubuwa dai waɗanda inda za a baka dama yanzu ba haka za ka yi ba, saboda me? Ka ƙara girma, ka ƙara shekaru, ka ƙara experience, ka ƙara ilimi, ka ƙara hankali, ka ƙara sanin wasu abubuwa waɗanda da baka san su ba. Saboda haka inda yanzu aka sama a faifai a baka damar yin editing abubuwa da yawa da kai ƙila a bara ma, yanzu wataƙila ba haka za ka yi su ba, balle kuma shekara 5 baya, 10 baya zuwa sama da haka. Saboda haka irin wannan kurakuran kowa yana da su. Kar ka ɗauka ka zo kana buɗe su a faifai kana gaya wa mutane na taɓa yin kaza sanda ina yaro, ko kuma wani lokaci na yi kaza, sai a riƙa maka dariya. Da haka har ana iya ƙirƙira maka suna wanda za ka zo kuma baka jin daɗi. Saboda haka wannan abu ne normal wanda kowa zai iya samun ɗaya biyu a cikin rayuwarsa, sai ka yi haƙuri ka bar ma ranka kawai. In na dariya ne ka yi dariya, in na al'ajabi ne ka yi al'ajabinka, idan abin haushi ne shi kenan dai a yi haƙuri duk abin shi ya wuce a fuskanci gaba. Allah ya sa mu dace. Kawai abin da ya kamata ka fahimta shine shi kuskure a rayuwa duk sanda ka yi shi to kamar wani tsani ne na ci gaba a rayuwa, na hawa zuwa sama. Saboda haka kawai idan ya faru irin wannan sai ka ɗauki wato darasi daga abin da ya faru, kaga kuma ya za ka gina rayuwarka ta gaba. To yayin da ka zama haka, to ka kimanta kanka, ka mutunta kanka. Sannan kuma ko da mutane sun lura da cewa ga irin system ɗinka, ga irin salonka wajen tafiyar da al'amura, to wannan zai burge su, za su ga cewa kai wani mutum ne wanda ka san kanka, mutum ne wanda ya san ya kamata, domin kana ƙoƙarin rufe abin da ya kamata kar kowa ya sani, abin da kuma ya kamata mutane su sani kana ba su dama su sani. Don haka lallai ka kula da sirrinka, kar ka buɗe sirrinka kowa ya sani in har kana so ka yi rayuwa cikin farin ciki. Amma in kowa ya san sirrinka to tashin hankali ya same ka. Sannan abu shida, abu na ƙarshe shine kar ka gaya ma wani matsalolinku na gida, abin da ya shafi matsalolin da kuke fama da shi kai da 'yan uwanka, a wasu matsaloli dai wanda suka shafi gidanku, to kar ka fito da su waje kana faɗi. Ɗan uwa ka sani babu wani gidan da babu matsala a cikinsa, amma gwargwadon yanda ake faɗin matsalolin wannan gidan kake fitowa kana faɗa mutane na sani, to gwargwadon yanda raunin ku yake ƙara fitowa, kuke ƙara samun rauni. Amma gwargwadon yanda kuka rufe sirrinku, za ku yi abunku ku rufe, to gwargwadon yanda za ku zama kuna da ƙima, kuna da fawa, kuna da ƙarfi, wato da mutunci a idon mutane.
Shi problem na gida, to a cikin gida ake warware shi. Dukkan abin da ya shafi matsalolinku na gida, to wajibi ne ku warware wannan matsalar a cikin gida, ba wai a waje ba, ba a majalisar mai shayi ba, ba wai tsakaninka da abokananka ba. A gida ake zama da duk wanda yake da haƙƙi wanda abin ya shafa, a tattauna a warware wannan abin, kuma a rufe shi kar kowa ya sani. A duk inda ake abin da ya kamata, to haka ake yi. Kar ka ɗauka cewa ka fito kana faɗin irin wannan abin wato daidai ne, la, kuskure ne. A rayuwa akwai wasu abubuwa kamar yadda na faɗa a farkon magana ta, waɗanda wato ya wajaba mutum ya ɓoye su, kar ya bayyana su ga kowa, ya bar su a iyakansu kawai, ya bar su a iyakansa kawai. Don haka a rayuwa yana da kyau ƙwarai da gaske mutum ya kiyaye waɗannan sirrika. Domin riƙe sirrinka wato yana sa ka zama kana da wato ƙima a cikin mutane, sannan kuma za ka zama mutane sun yarda da kai, ko da maƙiyinka to ya san yana da wato garanti a kanka. Za ka zama wanda ake da garanti a kansa. Wannan zai baka ƙima da mutunci a cikin mutane. Duk da cewa riƙe magana a cikin zuciya abu ne wanda yake mai wahala, amma abu ne wanda ya kamata. Saboda haka lokacin da zaka fara wani abun, ka san cewa wani aiki ne babba, amma in ka mai da shi jiki kana yi yau da kullum, to zaka saba. Kana dai aikata abin da yake shine daidai, shine abin da ya kamata. So don haka duk wahalar shi sai ka bari har ka saba, shikenan rayuwarka za ta tafi daidai yanda ya kamata. Don haka ɗan uwa, ka tabbata a rayuwa kana riƙe sirrinka, sannan kuma kana riƙe sirrin waninka da kuma wato wata hanya wacce take ta musamman. Wannan shi zai tsare mutuncinka ya kuma kyautata ambatonka, sannan kuma ya sa kowa ya mutunta ka ya girmama ka. Muna fatan Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.